Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na Farfajiya, wanda yake zuwa muku daga tashar New Africa TV Hausa, tare da ni Abdulaziz Rabiu Ji Lima. Idan dai masu kallo da sauraro ba su manta ba, a jiya mun fara tattaunawa ne akan matsaloli na rikice-rikice da kuma tashe-tashen hankula wanda kan hana al'umma zaman lafiya, tare da baƙi na musamman. Yau ma mun dawo domin ɗorawa akan inda muka tsaya kamar yadda muka alkawarta muku. Malam Zangina ya Ukantsi daga jihar Kaduna, mu ne maka barka da shigowa cikin wannan shiri a karo na biyu.
Barka ka dai masu kallon mu da masu sauraron mu.
Masha Allah. Sai kuma Malam Abdulaziz Adam Ibrahim Ningi daga jihar Bauchi, shi ma dai a tarayyar ta Najeriya, mu ne maka barka da shigowa cikin wannan shiri a karo na biyu.
Barka mu da warhaka masu kallon mu da sauraron mu.
To jama'a masu kallon mu, kada dai ku sha'afa, za ku iya shigowa kai tsaye cikin wannan shiri domin ba da taku gudunmawar tsokaci ko kuma yin tambaya ta kan lambar wayar mu kamar haka: 00249183444688, ko kuma ku ɗauka kai tsaye a jikin akwatunan talabijin ɗinku. Haka kuma za ku iya bibiyan mu ko kuma turo da saƙonninku ta kafofin sadarwa na zamani kamar Facebook, YouTube, Twitter da kuma Instagram a adireshinmu na New Africa TV Hausa. Sai mun ji daga gare ku. Ba tare da na cika ku da surutu ba, za mu shiga cikin shirin namu gadan-gadan. Malam Zangina ya Ukantsi, a jiya shirin namu ya fara tattaunawa akan matsaloli na wato ainihin tashe-tashen hankula ko kuma rikice-rikice wanda ya shafi harka irin ta kabilanci ko kuma mu ce ɓangaranci na addini ko kuma ma irin kashe-kashe na babu gayar babu dalili kamar irin abin da ke faruwa a jihar Zamfara.
Na'am.
To a dai ƙasar ta Najeriya, ko kuma mu ce a yankin dai na arewa inda muka fi tattauna wannan matsala wanda kuma a yanzu haka take faruwa. Za mu iya cewa bayan wancan abu da muka tattauna a jiya, yau kuma mu kalli wato ainihin wata fuskar wadda ita ma matsala ce mai kama da waccan, amma ita kuma kamar matsala ce ta cikin gida. Idan wancan waɗansu al'umma ne da wasu matsalar ke faruwa a cikinsu, to akwai kuma wasu wato ainihin matasa ko mu ce samari waɗanda suke tashi irin na balaga, wasu ma sun ɗan zarta a shekarunsu, waɗanda kan ɗauki wasu irin ɗabi'o'i har ma a sanya musu wasu sunaye ko kuma mu ce a kira su da wasu sunaye kamar irin 'yan daba a jihar Kano wanda ake kiransu, ko mu ce 'yan sara suka a jihar Bauchi, ko kuma mu ce 'yan kalaye kamar jihar Gombe da sauransu, ko kuma mu ce ƙauraye kamar yadda jihar Kaduna su ma sukan sanya musu nasu. To kuma dai wani irin suna ne waɗannan wato ainihin matasa ko mu ce wasu daga cikin al'umma kan yi amfani da makamai wajen yaƙar junansu ko kuma faɗa a tsakankaninsu, wanda irin wannan kan haifar da matsaloli irin waccan matsalar. Shin kana ganin irin wannan matsalar ta waɗannan mutane, 'yan daba ko 'yan sara suka ko ma dai 'yan su wane ne, shi ma yana da wani tasiri na rashin kawo zaman lafiya cikin al'umma kamar irin yadda wancan da muka tattauna a jiya yake da shi?
Eh, ƙwarai da gaske ma kuwa. Saboda idan ka duba kamar yadda ka ɗora akan shimfiɗa kake cewa kamar faɗa ne na cikin gida. Idan ka duba ai waɗannan mutane da ake kiransu da 'yan kalare, 'yan daba, ƙauraye da sara suka. Idan ka duba za ka gani ai daga cikin al'umma guda ɗaya suke, yarensu ɗaya, addininsu ɗaya. Kawai wani bambanci ne da yake haɗa su, ko bambanci na ra'ayi tsakaninsu, ko bambanci na anguwa, ko kuma bambanci na aƙida ta siyasa.
na unguwa,
Shi yake kawo wannan faɗan tsakanin mutane. So kuma idan ka duba za ka gani maganan ma a ce wai suna tayan ma da mutane hankali. Suna tayan ma da mutane hankali, amma zan iya cewa wannan tayar da hankalin nasu wani lokaci bai kaiwa ga irin rikice-rikice na addini ko na ƙabilanci. Saboda su irin waɗannan mutanen, kamar yadda na ɗora maka, mutane ne yarensu ɗaya, addininsu ɗaya, al'adarsu ɗaya.
Wato shi wancan wannan rikici na irin 'yan daba ko sara suka bai kai irin wanda muka tattauna a jiya ba.
Eh, wani lokaci, saboda ka san ai wani lokaci yana tashi ya wuce tunani, amma yawancin shi bai kaiwa kamar irin waɗancan. Saboda idan ka duba ka gani waɗannan mutanen cikin anguwanninsu suke zaune, akwai iyayensu a wurin, akwai ƙannensu a wurin, akwai yayyensu a wurin, duka zaka ga. Amma sai dai kawai zaka ga sun tashi suna yakan suna saran junansu, wani har ya kai ga ma sun kashe Junansu. Kuma idan ka duba za ka gani bambanci ne kawai wanda bai taka kara ya karya ba, ko dai na aƙidar siyasa ko kuma na ra'ayi kai, ko kuma wasu ma lokutan za ka gani musu ne ake yi kan abubuwan rayuwa, kamar harkar bal, ƙwallon ƙafa. Sai ka ga kawai don wannan ya samu ra'ayin shi daban, shi ma wancan ra'ayin shi daban, sai ka ga ya ɗauki makami ya buga mu wancan ko ya kashe shi.
Wato daga nan sai wannan abun ya haifar da waccan matsala da za ta biyo baya.
Na'am.
Na'am. To Malam Abdulaziz, ka je da ɗan uwa ya wato ainihin yi mana bayani akan irin yadda waɗannan al'umma ko kuma mu ce wasu daga cikin mutane wanda akan kira da 'yan daba ko sara suka ke gudanar da wannan mummunan aiki nasu. Shin waɗanne irin matsaloli ne manya waɗanda su waɗannan 'yan daba ko sara suka ke iya kawowa a cikin al'umma? Kuma shin abun na tsayawa ne a tsakankaninsu ko yana shafar sauran al'umma wanda su kuma babu ruwansu, 'yan ba ruwana?
To, auzu billahi min shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wa ba'd, assalamu alaikum warahmatullahi, masu kallon da sauraron. Shi abin da ya shafi matsaloli na abin da ya shafi 'yan daba ko kalare ko sara suka ko makamancin haka cikin sunayen da ake sanya musu. A farko suna samar da matsaloli cikin al'umma wadda yakan samar da matsalolin har ya wuce kansu su matasan kenan. Yakan kai kan waɗanda ba su ba, ko yara, ko abin da ya shafi dukiya, ko wani abu makamancin haka. To amma kusan wannan wani abu ne wanda ya samo asali game da yadda shi dan uwana ya faɗa, bambanci na wani abu. To amma yawancin mun duba abu ne wanda suke yi kusan ba a cikin hayyacinsu ba, domin ba wani ɗan adam ɗin da za ka samu wanda zai ɗauki makami ya ɗaura wa ɗan uwansa ko ya kwaɗa wa ɗan uwansa ko ya cakka masa, face sai ka samu akwai wani abun da ya sa shi ya yi haka ɗin.
Na'am, wato akwai wani dalili da yake haifar da
Yawwa, akwai wani dalili, kilan ko shaye-shaye yayi ta riga ta raya masa cewa ga idan yayi abu kaza daidai ne, ko kuma wani abu da ya faru a baya wanda wannan abun ya haifar masa da gyambo a ciki, wanda wani abu ya faru na ɗan bambancin wani abu da sauransu, sai ya ɗau makami. To don haka matsaloli na abin da ya shafi sara suka ko 'yan daba ko wani abu makamancin haka cikin abin nan matasa masu ɗaukan makami irin wannan, yakan haifar da matsaloli da yawan gaske. Domin na farko matasa su ne ƙashin bayan al'umma. Domin duk lokacin da aka rasa matasa, to gaba ɗaya wannan al'umman ta riga ta ruguje. Saboda wa'anda suka gabace mu su wannan ake ce musu dattawa ko dattijai ko tsoffi.
Ƙarfi ya zo ƙarewa.
Su ƙarfi ya riga da ya zo musu. Wayanda kuma suke bayan su ƙananu ne yanzu, su ya kamata yanzu. Don haka matasa su ne wanda suke tsakiya, da haka ƙashin baya kuma shine wanda yake tsakiya tsakanin kayi.
Wato su za su tallafi waɗancan, kuma taimaka wa waɗancan taso.
Su za su su taimaka Masu tasowa. To kenan su kaga na farko kenan an samu matsala a ci gaban al'umma matuƙar aka samu matashi ya riga da ya zama mai hali irin wannan. A wannan kenan. Abu na biyu, su matasa su suke kawo ci gaba ta ɓangarori da yawa, domin su suke da ƙarfi yanzu, su ne ƙwaƙwalwansu take aiki yadda ya kamata, ba su da tawayan komai. Domin yadda aka kasa, yadda aka kawo shekaru na matashi shine wanda yake da shekara 15 zuwa 25, wasu suka ce 29. Kaga duk wanda yake daidai wannan shekarun lalle mutum ne mai ƙarfi wanda zai iya kawo ci gaba, zai iya kawo abubuwa masu yawan gaske. So don haka kenan kaga za a yi rashi na abubuwan da ake tunani su za su kawo na canje-canje cikin al'umma, wanda za su taimaka wa Yawwa, za su taimaka wa na sama wanda karfinsu ya kai ƙarshe suka gajiya, sannan za su taimaka wa na ƙasa masu tasowa wanda yanzu ba su kawo ga ƙarfi ba.
Ya tsayar da kansa akan wancan al'amari.
Kaga wannan abun a iya nan in ka tsaya ya shafi su karan kansu yanzu, domin nan gaba shi ma zai zo tsufa in bai mutu ba. Ran da ya riga da ya tsufa, kaga abun bai taimaka masa ba yanzu abin da ya yi na sara suka ko dabanci ko wani abu. Da haka zai zo shafi waɗanda ba su ba sakamakon abin da yake yi. Wani lokaci ina gida da ke ni dan Bauchi ne, 'yan sara suka wani lokaci akwai abin da suke wai shara. Sharan nan kuwa shine duk abin da suka samu kawai za su ɗaura mai adda Ko wani abu makamancin haka na makami da suka ɗauko. To wannan sharan ko duk kaga duk wanda aka samu me, tunda har dabba in sun samu sukan sare ta kawai.
To ita wannan sharar ya ake suke gudanar da ita? Shin kawai sukan ɗauki layi ne su?
Sukan wani lokaci, wato kamar sukan a me yake da suna, sukan zo ne wani lokaci wanda ba a san da zuwansu ba. Kawai sai dai a ji kawai sun shigo sun fara ɗauki ba daɗi. Kuma sakamakon Daga wasu unguwa.
Wato daga wata unguwa.
To wayanda suka zo ɗin nan, wannan shara ɗin suka zo shara, za ka samu 'yan wannan unguwan su kuma su suka fara zuwa suka taɓa su. Sakamakon haka kaga su kuma me suka zo shara. To taɓa wanda ba su ba sakamakon wannan shara kaga kan taɓa wanda ba su ba. Na farko, in suka samu dukiyar mutane, kilan mutane ne suna zanne teburin mai shayi, kaga na farko za su kori mai shayi, kilan za su kwashe biredi, za su ture masa garwa, masu shaguna za su sa su rufe, wani ma ya tsallake shagon sai tafi, wasu su kwashe masa abin nan kayan shago. Sannan bacin haka, wanda ya shafi wanda yake da abun hawa, za su iya buge shi akan abun hawansa ya yi rauni ko ya ja sanadiyar mutuwarsa, ko kuma su kona masa ma abun hawa su yi gaba. Kaga ya shafi wanda ba su ba a ɓangaren dukiya da kuma lafiyan mutane da kuma rayukansu. So kaga kenan in an samu wannan, kaga kenan an riga da an ƙara samun ci baya a cikin al'umma. Kenan da haka su matasa su ne wa'anda ƙashin baya al'umma wanda suke kawo ci gaba ta kowane ɓangare.
To ina Na'am. To Malam Abdulaziz, kafin ka share mana filin gaba kiɗi, bari mu kuma wajen Malam Zangina. To kantsi, ka ji yadda dan uwa ya kuma kwararowa. Idan muka ce 'yan sara suka ko 'yan daba ko ma dai 'yan menene masu irin wancan halaye da aka riga aka zayyana suna cikin irin wannan al'amari, ga irin illolin da yake haifarwa a kansu da kuma al'ummar da suke ciki, kai har ma ga waɗanda za su zo a bayansu. Kowane gari ko mu ce kowace ƙasa akwai shugabanni na harkokin siyasa da kuma addini. Idan muka kalli shugabanni na harkokin siyasa, waɗanda su ne suke wato ainihin ɗaukar ma'aikata don aiki ko kuma jagoranci na gudanar da al'umma, shin su ma akwai wani wato ainihin rashi da suke samu ko kuma matsala da yake haifar musu na irin wannan matsaloli na sara suka ko 'yan daba?
Su
Shugabanni misali a ɓangaren su.
Shugabanni. To alhamdulillahi, wato abin da yake faruwa shine wasu da kake gani da ake kira da waɗannan sunayen, ai wasu ma ba haka suke ba. Wasu 'yan siyasan ne ma suke mayar da su haka. Saboda idan ka duba ka gani wannan abin, ina ganin kusan ko ina a Najeriya abin nan ya sha faruwa cikin kowace jiha. Saboda abin yana faruwa ne kaga an zo za a yi zaɓe, sai ka zo ka tarar da wasu sun zo kawai sun afka masu ma'aikatan zaɓen da mutanen da za su kaɗa ƙuri'a da ma ɗan kallo duka domin su sace wannan akwatin zaɓen. So wani lokaci 'yan siyasan ne ma suke zamar da matasan haka. Saboda akwai wani abu da ya faru ma a wata jiha a Najeriya. Abin da ya faru, su matasan da aka zo aka garkame su masu irin wani aikin, wani babban ɗan siyasa ne lokacin da yake gwamna shi ya tayar da su a lokacin. Da ya tayar da su, kamar mene, recruiting ɗinsu ma yayi suka dan ya cimma wannan manufar tashi.
To an horar da su.
Eh, da ya cimma wannan manufar tashi sai ya watsar da su. Da ya watsar da su, su kuma wasu daga ciki suka ga kai, tunda dai an ci mulki an kuma tafi an watsar da su.
Sun tura motar ta tashi.
Eh, su kuma ga su ba su da kuɗin da za su kuma ba su da sana'a da za su, sai suka koma tara hanya da sace-sace da wannan ƙwace a hannun mutane. So shugabanni ta kowane ɓangare, kai ba ma shugabanni ba, ni da kai da Malam Abdulaziz, duka al'umma gaba ɗaya, kowa zai iya ɗaukar laifi ta wannan ɓangaren. Saboda kai ba ma mu da muke nan ba, har ku sana'ar ku ta 'yan jarida, saboda kowa ne kawai gaba ɗaya.
Wato kowa ya taɓa.
Kowa ya taɓa.
Gaskiya ne.
Abun nan, abun da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana shine dukkan mu makiyaya ne, kuma kowa za a tambaye shi kan kiwon da aka bashi. So idan ka duba ka gani, kai a matsayinka na ɗan jarida, wace irin rawa kake takawa domin ka ga ka wayan mu da mutanenmu kai kan irin waɗannan matsaloli na wannan abubuwan? Alal misali, yanzu ka ɗauka cewa ni yanzu da nake magana karan kaina, ni matashi ne, ko ba haka ba?
Haka.
Wasu daga cikin waɗannan masu aikata irin wannan abu, Abokanai na ne, tare muka taso da su. Wasunsu za ka ga in kai musu magana za su saurare ka. To kai, ni sai da na ma tattauna da wani yake ce min a duk duniyar nan shi bai ga mai ladabi ba, mutum mai ladabi irin wannan mutanen da ake kira ƙauraye ko 'yan sara suka. Ya ce in dai za ka zo ka wuce wurinsu ka musu sallama, idan kuma za ka samu ɗan abun masarufi ka ɗan ba su a hannu, ko suna da wata buƙata ka ɗan kawo musu da shi. To wannan sanin kowa ne, shi mai irin wannan ɗabi'a ko abinka ne ba zai taɓa bari ya ga wani ya ci maka mutunci ba, saboda irin wannan abu da kake mai. Kaga kenan waɗannan mutanen me suke buƙata? Suna buƙata a jawo su a jiki. Kuma idan ka duba da zaman banza ne yake haifar da wannan abin.
To kai tsaye, Malam Zangina, kafin mu zo wato ainihin yin magana akan yadda za a haɗa ƙarfi da ƙarfi a magance irin wannan matsaloli, gwamnati tana da buƙatar ma'aikata da kuma wato ainihin, tunda in aka ce gwamnati ba mutum ɗaya ake nufi ba, ba yadda za a yi gwamna shi kaɗai ya aiki sai ya haɗa da kwamishinoni, wato wakilansa a ma'aikatun noma misali, kiwon lafiya, ilimi da sauransu, domin shi mutum ɗaya ne. Hausawa na cewa hannu ɗaya baya ɗaukar jinka.
baya ɗaukan
To idan muka ce haka, lokacin da gwamnati ta tashi neman ma'aikata, ko ku a'a, lokacin da gwamnati ta buƙaci wasu daga cikin al'umma domin taimaka mata a wasu al'amura waɗanda kuma ƙila matasa ake nema a ciki, kana ganin waɗancan 'yan harkar sara suka ko daba da sauransu, in gwamnati ta buƙaci ma'aikata aka ɗebo irin waɗannan, ko ku a'a, aka je ba a samu mutanen kirki ba sai irin waɗannan, ita gwamnati ba ta da wani cutuwa da ta samu domin tana buƙatar mutane kuma ba a samu ba?
To abin da nake so ka fahimta shine, ai kowane mutum da kake gani, kowane ɗan adam da yake cikin al'umma, akwai irin rawar da zai iya takawa a cikin wannan al'umma. Saboda menene? Gwamnati idan ta zo ɗiban ma'aikata, ai ya taɓa faruwa a wata jiha da ke cikin arewacin Najeriya, irin mutanen nan aka ɗibo, aka canja musu suna, aka ba su uniform, aka ba su aikin yi, ba su yi aikin yadda ya dace ba. Ai ba dole yanzu, alal misali, kai yanzu ɗan jarida ne, Malam Abdulaziz shi kuma ɓangaren kwamfuta yake. Yanzu a ɗauki Malam Abdulaziz a kawo shi a ce shine zai yi presenting, kaga ai an ɓata wurin, ko ba haka ba? Saboda wurin bai dace da shi ba. Amma in ana so ya aiki, a kawo mai kwamfuta gaban shi. To su ma irin waɗannan mutanen ai akwai irin aikin da ya dace da su za su iya. Irin waɗannan fa da kake gani, ko aikin ƙarfi ne, ko aikin ƙarfi ne aka ɗauka aka ba su, saboda matasa ne, za su yi aikin ƙarfi. Kuma sannan idan mutum na ɓanna, idan aka tashi kama shi, sai a ba shi irin shi zai zama mai kare wannan ɓannan. To kaga shi yake yi, an kawo shi an ce ka hana kada a yi wannan abun, kuma ga abun da za a bashi, kaga ba zai bari a yi ba. Kuma duk wata cuwa-cuwa da ake kan harkan, kaga shi masani ne kan harkan, kaga da yi amfani da shi sai a toshe wannan ɓarnar. To abun da aka rasa kenan. Sannan kuma matasa da ka kawo, kai magana na matasa, matasa abin da ya sa muke ƙara samun tawaya har a ƙara samun irin waɗannan mutanen, yawancin wasu matasan zaka ga buri ne sai ya shiga kansu, sai kuma ya ba su gurɓataccen tunani. Saboda gwamnati fa ba ita kaɗai ba ce ke da hurumin ba kowa aiki. Za ka ga mutum ya yi karatu, karatun nan zai iya amfanar da wani shi, kuma karatun nan nashi zai iya riƙe shi ya samun ma da kanshi wata sana'a da zai dinga yi. Amma sai ka ga mutum kawai ya koma shi burin shi kawai yana tunanin gwamnati za ta bashi aiki a wata ma'aikata. To irin wannan kuma tunanin ya zauna ba shi da aikin yi, irin waɗancan suka zo aka ce ku zo ku je ku ƙwace akwatin zaɓe wuri kaza, ko zaman musu ma kawai ya ga kai wannan bai ma kai ya gaya mun magana ba, ya faɗa mun magana majalisa, to ya rena Ga zafin, sai ka ga ya afka mu wancan, sai ga to an samu irinsa a cikin al'umma.
Ga samartaka, ga zafin kai. Na'am. To godiya da yawa a gare ka. Bari mu koma wajen Malam Abdulaziz. Malam Abdulaziz, ka ji yadda Malam Zangina ya kwararo mana hanyoyi da za a bi wajen magance irin waɗannan matsaloli na 'yan daba ko sara suka. A ɓangaren iyaye, tunda dai yaran nan kowanne yana da iyaye kamar yadda shirin namu ya fara magana a farko, kuma yawancinsu ma suna kwana a gidan iyayensu ne. Shin ya aka yi aka haihu a ragaya? Kuma tunda an riga an samu kai a cikin irin waɗannan matsaloli, ta yaya ko kuma wace irin gudunmawa iyaye za su iya bayarwa domin magance irin matsaloli na sara suka da kuma 'yan daba?
To alhamdulillah, a Kusan kaman ɗan tsokaci haka cikin abin da ɗan uwana ya faɗa. A wayannan wanda ake kiransu matasa wanda suka siffanta da wasu abubuwa wanda suke wanda bai kamata ba, kamar 'yan daba da sauransu. Wato kusan ummul aba'isin abubuwan da yake jawowa da suke ƙara abin nan.
To ina ganin Malam Abdulaziz, kafin mu ji wannan ummul aba'isin, za mu je hutu. Idan mun dawo sai mu ɗora akan inda muka tsaya. Jama'a masu kallon mu, kada da ya ku sha'afa, muna tare da ku a cikin shirin Farfajiya wanda ke zuwa muku daga tashar New Africa TV Hausa, a inda muke tattauna akan matsalolin tashe-tashen hankula da kuma rikice-rikice a tsakankanin al'umma. Za mu je hutu, kada ku yi nisa daga akwatin talabijin ɗinku, sai mun dawo.
Assalamu alaikum al'ummar mu ta nahiyar Afirka masu magana da yaren Hausa, albishirinku. New Africa TV Hausa na farin ciki da zumuɗin kasancewa tare da ku. Tashar New Africa TV Hausa sabuwar tasha ce gare ku, domin ku, kuma taku, domin kawo maku shirye-shiryenta masu ƙayatarwa da burgewa.
Shirye-shiryen sun ƙunshi addini, ilimi, kasuwanci, noma da kiwon lafiya. Haka kuma ga tarihi, al'adu, siyasa, wasanni da rayuwarmu ta yau da kullum. Wannan tasha taku mai albarka ke fatar kawo muku.
Da haka ne muke fatan ku kasance tare da mu don ci gaban al'ummarmu. Za ku iya samun mu a kan tauraron ɗan Adam na Arabsat da kuma Nilesat. Haka za ku iya bibiyar mu tare da kallon mu ko turo da saƙonninku ta kafafenmu na sadarwa kamar Facebook, Twitter, Instagram da kuma YouTube.
To jama'a, barkanmu da dawowa, sannan ku da ci gaba da jimirin kasancewa da shirin Farfajiya wanda ke zuwa muku daga tashar New Africa TV Hausa. Idan dai ba ku manta ba, ga kuma waɗanda suka same mu a daidai wannan lokaci, shirin namu na yau ɗori ne akan na jiya da muka ɗauko, a inda yake tattauna akan rikice-rikice da kuma tashe-tashen hankula a tsakankanin al'umma. A yau shirin namu na tattaunawa ne akan matsalolin 'yan daba ko sara suka ko kuma 'yan kalare, waɗanda wato ainihin muke tattauna tare da baƙin namu na musamman. Kuma lokaci yayi da wato ainihin muke jin yadda za a magance irin wannan matsala. Bayan mun ji yadda za a magance matsaloli irin na 'yan daba da sara suka, za mu yi wato ainihin waiwaye, abin da Hausa ke cewa adon tafiya, domin jin yadda za a magance matsalolin da muka tattauna a jiya na wato ainihin rigingimun addini, ƙabilanci da kuma kashe-kashe na babu gaira babu dalili. Kada ku manta dai, za ku iya shigowa kai tsaye daga ko'ina kuke a faɗin duniya cikin wannan shiri namu domin yin tambaya, tambihi ko kuma neman ƙarin bayani ta kan lambar wayar mu kamar haka: 00249183434688. Sai mun ji daga gare ku. Malam Abdulaziz, ka koro bayani sai kuma muka ɗunguma muka tafi hutu. To gashi Allah ya dawo da mu, za mu so mu ji wato ainihin waɗannan ummul aba'isin ko kuma manyan abubuwan da ke sawa mai harkar shaye-shaye ko daba da sauransu ya ci gaba da yin ta ba tare da neman wato ainihin kuɓuta daga ita ba.
Na'am.
So tsokaci ne dama akan kafin na je kan tambayar da kai akan ɗoriya akan abin da ɗan uwana ya magana akai. Wanda ummul abaisin abin da ya sa wani lokaci 'yan shaye-shayen yake zama ba sa rage abubuwa din ko ya zama ba sa dainawa, al'ummar mu ce ta zama ta yi sako-sako da su, musamman kyamata. Lokacin da mutum ya riga da ya faɗa abu, musamman abin da ya shafi harka ta daba ko wani abu, za ka samu wani abu ne wanda ya shafi zuciya, mana wani abu ne ya faru, ransa ya riga da ya ɓaci, da haka bai samu kulawa yadda ya kamata ba, har ya je faɗa wata harka ta daban wanda har ya zo ya kai kansa cikin wannan abubuwa ɗin. To da haka al'umma ya kamata ya zama cewa su daina kyamatar su. Baya za ka yi kai yadda kake baka irin wannan abubuwan, ya zama cewa wai ka dinga kallon mai yin wannan abun kamar shi a wani abu ne abin kyama.
Kana ganin kenan jan irin waɗannan wato ainihin matasa ko kuma masu yin irin wannan harkoki a jiki zai taka rawa wajen dawo da su kan hanya?
Kwarai kuwa, ina zuwa daidai kan abin nan ɓangaren da zan yi magana akan abin da ya shafi jawo su a jiki din. A wanda kusan ina gida kafin na zo Sudan a alif 2011 kenan. To a wannan lokacin a unguwarmu muna da irin waɗannan matasan, kusan wasu sa'o'inmu ne, wasu kuma ƙasa da mu suke. So ranar Asabar, kamar abin nan ƙarshen sati kenan, sai na shiga gida gida nake shiga in samu iyayenmu mata in ce, dala za mu yi aiki na gyaran magudanar ruwa, muna buƙatar mai ₦5, mai 10 a taimaka. Sai mu haɗo. Idan muka haɗo, sai in zo gida mahaifiyata, sai in bata, in ce ga wannan a mana abinci. Mu samu akwai wata wanda take yin zoɓo, mu ce ke kuma ga wannan ki mana soɓo.
Wanda za a ɗan
Da haka mu je mu nemo abin a cikin kuɗin gaba ɗaya, zan kakkasa abubuwan da ya kamata. Akwai wanda za a je a aro abin nan hayan wulbaro da sauransu. Da haka ana idar da sallah asuba, wa'inda ba sa zuwa sallah asuba ma a ranar za su je, domin za a bi su inda suke kwanciya a tattaso su zo a yi aiki. Da haka ana gama wannan aikin, akwai na dan omo da dan sabulu da za a baka. Bayan kuma wanke jiki da za a yi, a zo a ci abinci a sha. Ana yi, ana raha, ana wasa dariya, ana tsokana. So sai ya zama sai aka haɗu sosai, har muka zo muka buɗe islamiyya na kyauta, muna karantar da su da sauransu, wanda har yau idan na je gida akwai wanda har ɗaki za su zo min saboda ba su manta da ni ba, abubuwan da yake faruwa. Don haka akwai waɗanda kwata-kwata tunaninsu bai zo akan su shiga irin wannan yanayin abu sara suka ko wani abu makamancin haka ba. Da haka wannan dole mutane su kawar da kyamatansu. Don haka idan muka dawo kan tambayan da kai game da cewa menene taka rawar abin nan iyaye game da abin nan bacin matasa ya zama sun gurɓace da sauransu, wannan ya samo asali farko in muka koma kan kafin a samu yaro. Domin dole ka'ida ne a rayuwa, kafin ka auri matar da za ka aura, dole sai ka sa wa ranka cewa za ta ansa abubuwa guda uku. Na farko, za ta taimaka maka kai karan kanka a rayuwarka. Na biyu, shin za ta ba da tarbiyya ga abin da za ka haifa? Na uku, za ta yi abin da zai taimaka wa al'umma? Idan dai har matarka za ta ansa wa'annan, to ba yadda za a yi ka samu ɗa a zo a samu matsala. Domin uwa ita ce abin nan ƙashin bayan al'umma gaba ɗaya. Saboda uwa lokacin da take ɗauke da yaro ko kafin ta haife shi, za ta yi fatan ɗanta ya zama na ɗa na gari. Domin ba wata uwa a duniya wanda ka samu cewa za ta yi fatan ɗanta ya zama ba na gari ba. Ko da ita ɗin ta yi rashin ji, ta ma ta yi fatan ɗanta ya zama na gari. So don haka yana daga ciki, idan ka samu mace wanda cewa za ta ansa wancan tambayoyi guda uku, za ta yi fatan ta samu ɗa na gari, to wannan fatan sai zama cewa yaron an same shi ya zama ɗa na gari, kuma zai taimaka wa iyayensa, zai taimaka wa al'umma gaba ɗaya. Misali ɗaya, a ce yau ɗanka ne yau ya haddace Ƙur'ani, baya za ka ce wai wa kai kaɗai zai amfanar. Don baya za a iya haddace Ƙur'ani kawai ka kawo shi gida ka ware ɗaki ka ce wai shikenan a wurin za ku dinga sallah da shi. Ƙarshe zai zo sallah, zai ja mutane sallan tarawihi, zai ja sallan tahajjud da sauransu. Kaga kenan ya taimaki al'umma. Kaga bai zama gurbataccen ɗa ba. To don haka idan ɗa aka samu matsala kuma, domin Ba yadda za a yi ka samu abin da kake so 100%, domin dole Allah ya jarabce ka. To sai mutum ya samu jarrabawa game da ɗa, ya zama cewa ya zama beji, me mutum ya kamata zai yi? To ita uwa da ta ansa wa'incan tambayoyin, ita za ta koma ta ci gaba da addu'a, bayan shi ma uba yana yi.
Kana ganin kenan tsine-tsine da kai ɗan banza, haihuwar ka ƙara barinka, duk wannan ba daidai ba ne?
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. Akwai wata mata wancan satin da ta wuce, na je abin nan kasuwa Sha'abi. Na zo da mashin zan shiga kasuwar, yarta tana bayanta, sai yar take gani uwar ta dan tsaya haka, bari ta fito ta dan gefe domin ita ma ta wuce yar. Sai na zo, sai ni kuma na shigo ta gefen, sai yar tana zuwa, sai kamar zan buge ta, sai na yi birki. Uwar abin da ta fara faɗa shine ta ja ta take ce dabba. Sai na tsaya na ce mata bai kamata ki kira da yarki da sunan dabba ba, domin nan gaba kar ta zo tana halin dabbobin, to kuma me ya zaki? Sai ta tsaya ta yi shiru, ta fara min godiya, ta ce ta gode sosai da sauransu, ba ta ƙara yi ba. To kaga kenan uwa ya kamata ya zama a samu uwa ta gari wanda za ta taimaka wa abin da ta haifa, wurin addu'a.
Wato dai wanda idan ma an samu irin wannan matsalolin za ta koma addu'o'i da sauransu.
Ko da an samu matsala, za ta koma addu'o'i.
To masha Allah, Malam Abdulaziz, muna godiya sosai. Jama'a masu kallon mu, kada dai ku sha'afa, muna tare da ku cikin shirin Farfajiya, muna kuma tattaunawa ne akan rikice-rikice da kuma tashe-tashen hankula tsakanin al'umma. Kada ku manta dai za ku iya shigowa kai tsaye cikin wannan shiri domin bayar da taku gudunmawa daga ko ina kuke a faɗin duniya ta kan lambobin wayar mu waɗanda za ku iya ɗauka a jikin akwatin talabijin ɗinku, ko kuma ku ɗauka kai tsaye daga gare mu: 00249183444688. Sai mun ji daga gare ku. A Malam Zangina ya Ukansi, ka je da ɗan uwa ya kwararo har ya kusa sambaɗe mana filin ma gabaki ɗaya. Idan muka duba rayuwa irin ta wato ainihin al'ummomin da suke zaune a yankin arewacin Najeriya, wanda a kansa ne muke tattaunawa a cikin wannan shiri, yanki ne wanda yake da wato ainihin matakai na shugabanni ko kuma masu kulawa, masu sanya ido kan al'umma. Idan muka ɗauka tun daga ƙasa ƙasa, ko mu ce tun daga cikin gida, kamar yadda malam ya fara bayani, akwai uwa, akwai uba. Idan ka fito akwai mai unguwa, akwai makoci. Kafin ma mu je kan mai unguwa, bayan makota da yayye akwai mai unguwa, bayan mai unguwa akwai dagaci, bayan dagaci akwai hakimi, akwai sarki. Idan mun duba irin ta wato ainihin hannu na abin da aka gada iyaye da kakanni tun kafin zuwan tura mulkin mallaka. Haka kuma akwai malaman makaranta waɗanda ke koyarwa, makarantun allo ne ko makarantun islamiyyu da dai sauransu. Shin kana ganin waɗannan mutane su ma akwai rawa da suke taka, ko a'a rawan da suke takawa ce wajen bayar da tarbiyya ya ɗan samu naƙasu yanzu ya sanya ake samun yawaitar 'yan daba da 'yan shaye-shaye?
Oh, alhamdulillahi, ƙwarai da gaske waɗannan mutane suna da muhimmiyar rawa da za su taka. Amma sai dai kash, ko da suna da abin da za su bayar, yanzu iyaye yawanci ba sa so a ma 'ya'yansu haka. Iyaye sun ɗauki wata soyayya ne sun ɗora ma 'ya'yayensu, kuma wacce ta zama ƙiyayya. Yanzu alal misali, ka ɗauka cewa kana da maƙwabci. Idan ya ga ɗanka yana wata ɓarna, maƙwabcinka bai isa ya ma ɗanka magana ba ya hana shi wannan ɓarna? Ina ce ya isa.
Haka.
Ko ba haka ba ne? To sai ya zama na cewa iyaye kuma ba sa so a yi ma 'ya'yansu, a tsawatar ma 'ya'yansu ma in sun yi faɗa.
To kana ganin sun ajiye wannan karin maganar nasu na da kenan, ka ƙi naka duniya ta so shi, ka so naka duniya ta ƙi shi?
Wannan aiko sun faɗa yana zama suna faɗa ne kawai a fatar baki, amma bai kai zuci ba. Sannan idan ka duba ka gani fa, za ka koma baya ka gani cewa iyaye, maƙwabta, masu anguwanni, sarakuna da gwamnati gaba ɗaya ta ba da gudunmuwa mai tsoka. Bara ban so na ɗan mayar da mu baya, amma saboda wannan gaba zan ɗan koma baya. Za ka iya samu cikin anguwa akwai yaro da ya taso yana da hazaƙa. A cikin anguwannin nan ya zama kamar zakaran gwajin dafi, kowace uwa tana nuni ga wannan yaron, ana kwatance da shi. So amma ko ta ɓangaren karatu ne, ko ta ɓangaren wata tunani na jujjuya abubuwa, kaga kira Ya iya abu kaza.
Fasaha da sauransu.
So amma sai kaga cewa yaron nan watakila lokacin da ya taso yana da gata, Sai mahaifin shi ya rasu. Sai ka ga cewa a cikin makwabta, gwamnati, sarakuna, hakimai, ba wanda zai ɗauki ragama kulawa da wannan yaron. Mahaifin shi ya rasu, ba shi da ƙarfin da zai ci gaba da karatu, ba shi da ƙarfin da zai haɓaka wannan abin da yake yi.
Ƙila lokacin ma shi yana yaro ƙarami.
Yawwa, sai kaga an bar yaron nan ya lalace, sai su zama kuma su iyayen da suke da kwatance ga wannan yaron lokacin da yake, su kuma suke hana yaransu su je wurin wannan yaron, kuma su suke zagin shi a cikin anguwa. To sai kuma na zo ga maganan wannan da ka kawo, maganan masu anguwanni. Mai anguwa shine shugaba na farko da yake kusa da al'umma. Ya fi kowa kusa da al'umma, kuma ya fi kowa sanin al'umma. To ina ganin wannan abun ana fara samunta a cikin anguwa. Shi mai anguwan nan ba yaron da ba zai kira ba, ko uban yaron da zai kira ya ƙi amsa kiran shi ya zo wurin shi. To idan da za a ce duka hukumomi za su tsaya, shi mai anguwa idan ya gani a matsayin shi ya yi iya bakin ƙoƙarin shi ya yi. Idan ya kasa, sai ya miƙa ta gaba. Idan an kasa a kai ta gaba, dole sai an kai inda za a magance wannan matsalar.
Wato dai ba za ta gagara ba.
Eh, sannan kuma dukanmu gaba ɗaya, al'umma ma gaba ɗaya, wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akwai yabo da ma muka samu daga cikin Alkur'ani mai girma, wanda Allah yake ce mana kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Sai Allah ya mu ne mafi alkhairin al'umma a cikin mutane gaba ɗaya. Amma to me yasa muka zama? Ta'amuruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Muna hani ne daga mummunan aiki, kuma muna umarni a yi kyakkyawan aiki. To da za mu ɗauko mu duba mu gani wannan ayan, mu ɗauke ta a matsayin mizani mu gani, mu yanzu muna umarni da kyakkyawan aiki ne, kuma muna hani ga mummunan aiki ne? Mutum ne zai zo ya ga ana tafka barna, in dai ba kan shi take ba, zai tattara ya wuce.
Wato irin karin magana nan da ake ce an dutse wuce kaina ya faɗa kan uban kowa.
Zai tattara ya wuce. Sannan sun manta cewa fa in ba su hana wannan barnar ba, za ta je ga 'ya'yansu. So abin da yake faruwa shine idan baka hana wannan yaron da yake ɓanna ba, baka taimaka mai ba, ya ci gaba da karatun da yake ko wata sana'a da yake yi, wata rana ɗanka zai jawo ka gan shi shi ma ya shiga cikin wannan abu.
Ya koya masa.
Saboda ba kullum kake tare da ɗanka ba.
Haka. To muna godiya sosai, Malam Zangina. Za mu je hutu, kana in mun dawo sai mu dora akan inda muka tsaya. Jama'a masu kallon mu, kun dai ji yadda yan uwa suke ta tattaunawa da kuma maganganu wato ainihin masu mahimmanci akan yadda za a magance matsaloli na wato ainihin daba, sara suka, ko kuma mu ce yan kalare a cikin al'umma da ma ɓangaren shugabanni. Za mu je hutu, kana mu dawo mu dora akan inda muka tsaya. Kada ku yi nisa daga akwatunan talabijin ɗinku, sai mun dawo.
Assalamu alaikum al'ummar mu ta nahiyar Afirka masu magana da yaren Hausa, albishirinku. New Africa TV Hausa na farin ciki da zumuɗin kasancewa tare da ku. Tashar New Africa TV Hausa sabuwar tasha ce gare ku, domin ku, kuma taku, domin kawo maku shirye-shiryenta masu ƙayatarwa da burgewa.
Shirye-shiryen sun ƙunshi addini, ilimi, kasuwanci, noma da kiwon lafiya. Haka kuma ga tarihi, Al'adu, siyasa, wasanni da rayuwarmu ta yau da kullum. Wannan tasha taku mai albarka ke fatar kawo muku.
Da haka ne muke fatan ku kasance tare da mu don ci gaban al'ummarmu. Za ku iya samun mu a kan tauraron ɗan Adam na Arabsat da kuma Nilesat. Haka za ku iya bibiyar mu tare da kallon mu ko turo da saƙonninku ta kafafenmu na sadarwa kamar Facebook, Twitter, Instagram da kuma YouTube.
To jama'a, barkanmu da dawowa, sannan ku da ci gaba da jimirin kasancewa da tashar New Africa TV Hausa a cikin shirinmu na Farfajiya. Idan dai ba ku manta ba, kafin mu tafi hutu, baƙin namu sun fara tattaunawa ne akan yadda za a kawo ƙarshen matsalolin daba da kuma wato ainihin kalare, ko mu ce sara suka, da kuma ma matsalolin shaye-shaye ga baki ɗaya, inda muka ji cewa kowa da kowa cikin al'umma na da gudunmawa da zai iya bayarwa, ciki ma wai har da mu 'yan jarida, duk da cewa yanzu haka irin tamu gudunmawa kenan da muke bayarwa ta cikin irin wannan shiri da muke kawo muku. Yanzu kuma lokaci yayi kai tsaye da za mu tafi tattaunawa akan yadda za a magance matsalolin faɗace-faɗacen ƙabilanci, ko kuma wato ainihin faɗace-faɗacen addini, ko kuma ma irin kashe-kashen da ake yi na babu gairar babu dalili, kamar irin abin da ke faruwa a jihar Zamfara ta tarayyar Najeriya na wato ainihin shirin da muka yi a jiya. Sai dai kafin mu ci gaba, kada ku manta za ku iya shigowa kai tsaye cikin wannan shiri domin ba da taku gudunmawar tambaya ko kuma neman ƙarin bayani ta kan lambar mu kamar haka: 00249183444688. Haka kuma za ku iya bibiyan mu ko kuma kallon shirye-shiryenmu ta wato ainihin kafafen sadarwa na zamani kamar Facebook, YouTube, Twitter da kuma Instagram a adireshinmu na New Africa TV Hausa. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu, sai mun ji daga gare ku. Malam Abdulaziz, mun dawo daga hutu kuma za mu ɗora akan inda muka tsaya. Bayan jin yadda ya kamata ko kuma hanyoyin da ya kamata a bi domin magance matsalar kala da daba ko kuma wato ainihin sara suka. A jiya shirin namu ya tattauna ne akan matsaloli da muke fama da su yanzu haka a tarayyar Najeriya, wato ainihin na faɗace-faɗacen addini ko ƙabilanci ko kuma kashe-kashe na babu gaira babu dalili. Idan muka kalli faɗace-faɗace na addini, yana da alaƙa da faɗace-faɗace na ƙabilanci. Za mu so mu ji a wato ainihin taka fahimtar waɗanne irin hanyoyi ya kamata a bi, sannan kuma su wane ne suke da alhaki na kawo ƙarshen irin waɗannan matsaloli da kan yi sanadiyyar asarar rayuka, dukiyoyi da ma wato ainihin sauran abubuwa masu mahimmanci. Su wane ne ya kamata su tsaya kai da fata, sannan kuma wani hanyoyi ne ya kamata a bi?
To alhamdulillah, shi a daƙile matsaloli na abin da ya shafi rikici, alhamdulillah, idan duk lokacin da za ka warware wata matsala ko za ka yanke wani hukunci, dole sai ka fahimci a ina aka samu matsala. Da haka rikici dole sai ka fahimci ina rikici ya taso, waye ɗaga rikicin, yaushe aka fara, ina aka tsaya. Da haka farko kafin a ce rikici ya tashi, ko kuma in aka ce an samu rikici irin wannan, na farko dole za a koma ɓangaren abin da ya shafi kan mai unguwa. Kan mai unguwa.
Wato daga ƙasa kenan.
Akan Me ya faru, a bincike shi tukunna, menene shi guduma da ya bayar na tsayar da wannan abun. Sannan lokacin da ya fara, da ya tashi ba da gudumawar, me ya fahimta, a ina ya samu matsalar take, kafin a je mataki na gaba kan abin da ya shafi ko kansila ko ciyaman ko kuma dagaci da sauransu.
ko dagaci da
To don haka muna da wasu mutane kamar guda uku haka waɗanda su ne ya kamata su tsaya kai da ƙafa wurin kawo ƙarshen abin da ya shafi rikici. Na farko, matakin farko, akwai su kansu al'umma.
Mataki na biyu, akwai abin da ya shafi gwamnati.
To ina ganin Karɓi lambar waya kafin mu ci gaba.
Mataki na uku.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka da shigowa tashar New Africa TV Hausa a cikin shirinmu na Farfajiya.
Barka, na gode. Kuna magana da Baba Dantani daga jihar Kaduna a Najeriya.
To Baba Ɗantani, mu ne maka barka da shigowa cikin wannan shiri. Da fatan ka ji abin da muke tattaunawa a kai.
Na'am.
To akwai wata gudunmawa da za a bayar ko tambaya?
Tambayar da zan yi shine a nan gudun a maganin da mai girma gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufai akan mutanen Gonin Gora, wato wanda suke kan hanyar iyaka tsakanin fita garin Kaduna da Abuja. To na ji yayi magana kan cewa in dai manyan su ba su ja musu kunne ba akan abin da suke na kashe mutane a kan hanya da kankani ya fara cikin garin Kaduna, za a yi amfani da ƙarfin hukuma a shafe wannan yanki gaba ɗaya. To wannan maganar da yi da take a matsayin gwamnati. Hakan ya dace, babu laifi, ko kuma akwai wani matsala? Shi ne nake tambaya, nake son ƙarin bayani.
To insha Allah Baba Ɗantani daga jihar Kaduna, tarayyar Najeriya, za ka ji ƙarin bayani daga bakin wato ainihin bakinmu.
Ok, to na gode, Malam Jikan Liman.
To mun gode Baba Ɗantani, da fatan za a ci gaba da kasancewa da tashar New Africa TV Hausa.
To na gode ne ba.
Masha Allah. Ehe. To ha Malam Abdulaziz, ka fara bayani sai kuma muka tafi muka karɓi sako daga lambar waya.
Na'am. Don haka mataki guda uku. So na farko, al'umma su ya kamata su fara ɗaukan mataki na haɗin kai. A ɓangaren ƙabilanci, wannan ƙabila da wannan ƙabila dole su girmama junansu. Wannan shine mataki na farko a ɓangaren abin da ya shafi ƙabila.
Wato tsakanin al'umma.
Tsakanin al'umma dole kowa ya dinga ganin kowa da kima da kuma mahimmanci.
karan kanta. Bayan al'umma.
Dole kowa ya dinga bara kowa cewa wani yana da mahimmanci rayuwata da shi, ni ma ina da mahimmanci. Akwai wani malami muna ce masa John Okafo. Lokacin da na yi karatu a kwalejin kimiyya na Bauchi, akwai wani abu da ya faru na rikici irin wannan a Plateau. Da ya zo yana mana misali a cikin wani course da muke yi, sai ki ba mu misalin cewa kamar ka tashi ne daga Bauchi za ka je Plateau. Sai aka yi ta dariya saboda lokacin akwai rigima sosai. A lokacin sai aka dawo da hankalinsa, sai hankalinsa ya dawo jikin shi cewa ya fahimci dariyan da ake kamar saboda wannan rikicin ne. Sai ba mu misali, sai ce kuna dariya ma abin da yake faruwa. Ya ce ai kuskure ne yau al'umma kuna zanne ka ce wane bako ne sai ya bar guri, saboda bakon nan ya aka yi zo ya zanna har ya samu gurin zama, har ya gina gida ya abin nan, kenan zamansa a gurin akwai muhimmanci. Ya ce sannan kuma wanda ya halicce shi fa shi ya kai shi wannan gurin. Ya ce sai ba da misali ɗaya, ya ce yau kai ne ka je abin nan kasuwa, ka je ka siyo TV. Da ka siyo TV nan, baka da mai iya gyara maka TV nan sai wannan da kake ikirarin cewa bako ne. Ya ce yau ka ce tashi bar gurin, ran da ka siyo TV ya zo lalacewa, zai gyara ma? Ya ce babu. Ya ce kaga kenan dole mu fara kimanta junanmu. Ga haka sai a kawar da maganan wannan kabilan kaza ne, wannan kabilan kaza ne. Matakin kenan kabilanci. Mataki na abin da ya shafi addini, wurin al'umma su gyara wannan abun.
To ina ganin mun kuma samun wani akan layi.
Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka da shigowa tashar New Africa TV Hausa a cikin shirin Farfajiya.
Barkan ku dai, ya aiki, ya ƙoƙari.
Alhamdulillah, da fatan kaji yau abin da shirin yake tattaunawa.
Eh wallahi ina bibiyan shirin, ina kalla. Na ga ni ma ya kamata na bada gudumawa na.
To shikenan, kafin bada gudunmawarka, da wa muke tare? Eh, kafin bada gudunmawarka, da wa muke tare?
Kuna tare ne da Mujahid Halil Usman.
To masha Allah, Malam Mujahid.
Ɗalibi a nan Khartoum.
Mecece gudunmawarka a cikin wannan shiri mai albarka?
Yawa, da farko ina godiya wa baki bisa irin bayanan da suka yi. Mun ji daɗi sosai gaskiya, kuma sun ba da point wanda suke masu ma'ana na wanda za a iya kawar da wannan matsalolin. Gudumawa na a ciki shine irin abin da ya shafi su sara suka Da dai abubuwa da immoralities da yawa. Gaskiya da farko ina ba da laifi ne wa kusan jama'a guda biyu. Na farko dan iya cewa gwamnati, sai ita kanta al'umma. Wato community kenan namu. Domin har yau gwamnati ta gagara zantar da hukunci akan irin waɗannan mutanen, akan in sun yi wannan laifin su ma a mutu. Domin da a ce yau duk wanda ya kashe da a kashe shi, an bi yadda shari'a ta kawo, to na tabbata abun nan zai ragu.
Na'am, to kana ganin kenan akwai matsaloli na sakaci wajen gwamnati?
Sosai sosai, domin in ka lura waɗannan matasan sun zamo 'yan siyasa, kaman su suke ba wa 'yan siyasa kariya lokacin siyasa, don su kansu 'yan siyasa in suna so su walakanta ka ko su ma wani abu, nan mutanen ake turawa.
To muna godiya sosai, Malam Mujahid, da fatan za a ci gaba da kasancewa da tashar New Africa TV Hausa.
Kuma game da community.
Muna godiya sosai, Malam Mujahid, kasancewar lokaci yana ɗaga mana hannu.
To shi ke da insha Allah.
To muna godiya sosai.
Na gode sosai.
Masha Allah. Dan uwa Malam Abdulaziz, ka kwararo ga kuma lokaci yana ɗaga mana hannu. Za mu so mu ji Malam Zangina ya Ukantsi cikin wato ainihin sakanku na waɗanda ba su wuce 30 ba, a irin kashe-kashe da ake na babu gaira babu dalili, kamar irin abin da yake faruwa jihar Zamfara. Wasu mutane waɗanda ake cewa ba a san wai ko su wane ne ba kan shiga gari su kashe mutanen gari gaba ɗaya, kisa irin na yanka wanda zai ɗau lokaci ba tare da jin wani ɗarɗar ba. Ta yaya za a kawo irin ƙarshen irin waɗannan matsaloli a gurguje?
To a gurguje, yanda za a daƙile irin waɗannan abubuwan da suke faruwa, kaga cewa aka yi wai wasu mutane ne da ba a san su ba. So tunda mutane ne da ba a san su ba, ai akwai jami'an tsaro. Za a tsananta tsaro ne a wurin. Da za a kawo sojoji na haɗin kai ko tsaro na haɗin kai, tunda wurin da abin ke tashi ana maganan boda ce ta jihohi kusan guda huɗu. To inda duka jihohin za su zo su taru su haɗa ƙarfi da ƙarfe, wanda zai taho nan an san waye, wanda zai shiga nan an san waye.
Wato iyaka ce.
A cikin ita kuma jihar Zamfaran, duk inda mutum zai tashi daga wuri kaza zuwa wuri kaza, akwai jami'an tsaro. A tabbatar suna aikin nan dare da rana. Duka waɗannan da suke wannan abun, cikin ƙanƙanin lokaci da izinin Allah komai zai zama tarihi.
To masha Allah. Muna godiya sosai, Malam Zangina Ukantsi daga jihar Kaduna, tarayyar Najeriya. Mun gode sosai da lokaci da aka ba mu da kuma wato ainihin waɗannan kalamai da aka yi, waɗanda insha Allah muna fata al'umma sun samu fa'idantuwa daga cikinsu. Muna godiya sosai. To sai kuma Malam Abdulaziz, Malam Abdulaziz Adam Ibrahim daga Ningi ta jihar Bauchin tarayyar Najeriya, shi ma muna godiya sosai da lokaci da aka ba mu da kuma wato ainihin waɗannan kalamai da aka kunso su cikin wannan shiri mai albarka. Muna godiya. Muna fatan alkhairi tare da addu'ar Allah ya mai da ku gida lafiya. Jama'a masu kallon mu, kun dai ji yadda shirin namu ya kasance a wannan rana. Mun ji yadda za a magance matsaloli na wato ainihin 'yan sara suka ko daba ko kuma mu ce 'yan kalari. Kana daga ƙarshe muka ji yadda za a magance matsalolin faɗace-faɗacen ƙabilanci ko addini ko ɓangaranci ko ra'ayi. Haka kuma mun ji yadda za a magance matsaloli na irin kashe-kashen babu gaira babu dalili, kamar irin abin da ke faruwa a jihar Zamfara ta tarayyar Najeriya. Da fatan an samu wato ainihin fa'idantuwa da abubuwan da waɗannan baƙi namu suka tattauna a kansa. Gobe idan Allah ya kai mu, shirin namu na Farfajiya zai tattauna ne akan matsalolin sace-sacen al'umma da ake yi domin neman kuɗi, wato irin abin da ake kiransa da harshen Turanci kidnapping. In Allah ya kai mu gobe, wannan shiri namu na Farfajiya zai tattauna akan wannan matsala a daidai wannan lokaci. A madadin ɗaukacin abokanan aiki, tun daga kan masu ɗaukar hoto, masu sarrafa hoto, masu sarrafa sauti da ma waɗanda suka haɗa mu da tauraron ɗan adam, sai kuma jagoran shirin kuma mashiryin shirin Malam Umar Faruk, sai ni da na jagoranci gabatar da shirin, Abdulaziz Rabiu Jikan Liman, nake muku fatan alkhairi tare da addu'ar ku kasance cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sake sada mu da alkhairin sa. Amin summa amin. Bisalam, sai gobe in Allah ya kai mu.